Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa man wala, thumma amma ba'd. Qala Allah tabaraka wa ta'ala: fama li ha'ula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Allahumma la taj'alna minhum waj'alna mimman yafqahu alhadith. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah madaukakin sarki godiya da ya mana rahma, ya ja kwanan mu cikin luɗufinsa, ya dawo da mu wannan darasi mai albarka, darasin usul fiqhi, yau safiyar Laraba 21 ne ko? 21 ga watan 5, 2025, a cikin littafin Alwajizu fi usulil fiqhi na Dr. Abdul Karim Zaidan rahmatullahi alai. Muna cikin alfaslul ashiru, addalilul ashiru, shar'u man qabla, fasali na 10. Dama 11 ne, yanzu muna na 10, daga shi sai na ƙarshe kenan, sai mu shiga amu da khasu. To, shari'an magabata, shari'o'in magabata da suka zo kafin mu, wato annabawa. Al-maqsudu bi shar'i man qablana, manufan shari'o'i na magabatanmu cikin annabawa, al-ahkamu allati shara'aha Allah ta'ala liman sabaqana min al-umami, hukunce-hukunce da suke cikin shari'o'i da Allah ya saukar ma annabawa da al'umma da suka zo gaban kafinmu. Wa anzalaha ala anbiya'ihi, Allah ya saukar da dalilansa kan annabawansu, wa rusuluhu, ko annabawansa shi Allah da manzanninsa, litablighiha li tilka al'umami, don su annabawan su isar da saƙon ga wa'incan al'umman da suka wuce. To shi ake nufi, a kansa muke magana yanzu. Wa qad ikhtalafa al-ulama'u fi alaqatiha bi shari'atina, malamai sun saba kan alaƙar shari'o'in da suka gabata da shari'ar mu ta wannan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mada hujjiyatiha bin nisbati ilaina, da kuma gurgudun yadda za mu karɓe shi hujja gare mu. Wa qabla dhikri aqwalihim, sai malamai ya ce to kafin mu faɗi zantukan malamai kansa, la budda min bayani mawdi'il ikhtilafi, ina ne wurin da aka saba, labudda mu ambata shi tukunna. Li'anna shar'a man qablana anwa'un, shari'ar magabatanmu daki daki ko kuma nau'i nau'i yake da shi, ba abu ɗaya bane. Shi ɗin za a kasa shi kashi uku. Min hal muttafaqi ala hujjiyatihi bin nisbati ilaina, a ciki akwai shari'o'in annabawa da suka gabata da suka zama hujja a gare mu ma, na ɗaya kenan. Wa minha, wanda kuma an haɗu kan hujja ce. Wa minha almuttafaq ala naskhihi fi haqqina, akwai wanda kuma an haɗu kan mansukhi ne, baya aiki cikin mu. Saura ɗaya ko, shine ma huwa mukhtalafun fihi, wanda shine mahallin sabanin kenan. Mahallin saɓani anwa'u shar'i man qablana. To bari mu shimfiɗa nau'uka na shari'o'in magabatan namu, sai mu ga wanne ne aka haɗu kan namu ne mu ma, wanne ne aka haɗu kan shi ya tsaya kansu ne banda mu, wanne ne kuma aka saba kan hujja ne ko ba hujja ba ne. Dama kashi uku kenan ko. Annawul awwal ahkamun ja'at fil qur'ani aw fis sunnah, hukunce hukunce da suka zo cikin Qur'ani ko kuma cikin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qama dalilu fi shari'atina, kuma dalilai suka tabbata a shari'ar mu, ala annaha mafruḍatun alaina, lalle farilla ne a gunmu, kama kanan mafruḍatun ala man sabaqana min al-umami wal aqwam, kamar yadda suka zama farilla ne, wato mu ma kanmu wajibi ne, su ma wanda suka gabatan wajibi ne. Mun haɗu a gunsu kenan, mun haɗu da su gun wajibci a gunsu da gunmu duka. Wa hadha an-naw'u min al-ahkam la khilafa fi annahu shar'un lana, irin wannan kam to ba saba ba, mu ma shari'ar mu ce. Wa masdaru shar'iyyatihi wa hujjiyatihi bin nisbati ilaina huwa nafsu nususi shari'atina, yadda suka zama a gunsu dalilai ne, Wurin ɗaukan hujja ne, mu ma dalilai ne wajajen ɗaukan hujjoji ne. Min dalika faridatu siyami. Kun ga dai azumi ba mu kaɗai muka fara wa Allah azumi ba. A gunsu wajibi ne, gunmu ma wajibi ne. Qur'ani ne kuma ya bayyana haka, ba mu kaɗai muka yi azumi ba. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba. Ga magana. Kutiba yani wujiba, yani furida. Kutiba alaikumus siyamu, ku kaɗai, kama kutiba alal ladhina min qablikum. Yadda aka fardanta shi gunku, haka gun magabatan kuma yake. Kaga cewa wasu ba'dul mufassirin da suke cewa azumi mu ya zama wajibi kanmu, na bayan mu nafilfili ne, Qur'ani kuma ba haka yake magana ba. Domin da yawa zaka ji cewa azumi a gunmu ne wajibi, wasu al'umman da suka gabata azumi ba dole ba ne kansu, ko kuma azumin daga safe ne zuwa 12. Kuna ji wannan ko ba kwa ji? To amma zahirin abin da Qur'ani ya bayyana cewa ya wajabta shi gunsu kamar yadda ya wajabta shi a gunmu. To za mu iya haɗuwa kan wajibci kam abu ɗaya, amma kaifiyar aikin ya yake zai zama saɓani. To wannan ka kaga Qur'ani bai yi magana akan sabawan lokaci da kaza zuwa kaza ba. To ko ka ce lokacin ɗaya ne, to a nan dai wannan ayan kai ma bata baka wannan damar ba, yayin da kuma bata hana ka ba. To a nan ne ijtihadi zai shigo. Kun ga wannan ɓangaren, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. To a wajibcin ne muka haɗu, a su ma za su fara daga sahur zuwa faɗuwar rana kamar yadda mu muke yi. To Qur'ani bai bayyana wannan ba, kuma bai kore ba. To a nan ne kaga ijtihadi zai iya shigowa ciki kenan, tunda bai kore ba, bai tabbatar ba. Tayyib. La'allakum tattaquna. To malaman tafsir sun ce a nan ba kar ka ce in kun yi azumi wataƙila ku zama masu tsoron Allah. A'a, in kun yi azumin da sharuɗansa dai, to tsoron Allah kam za ku samu, tabbas ne wannan. An-naw'u thani ahkamun qassaha Allah ta'ala fi Qur'ani. Nau'i na biyu cikin shari'o'in magabatanmu, mu ma kuma ya zama namu, hukunce-hukunce da Allah ya ambata mana su a littafinsa, wa bayyana au bayyana har rasulu. Kaga kenan akwai wasu hukunce-hukunce da Qur'ani bai bayyana su ba, annabi yayi bayanin su. To kaga kenan ba ranar da zaka same su me cikin Alqur'ani, sai dai ka saurari manzon Allah yayi bayani akan su, domin maganan annabi sashin Alqur'ani ne, wani gaba ne na Alqur'ani maganan manzon Allah, shi ma Qur'ani ne kuma ya bayyana shi ko? Domin Allah ya ce litubayyana linnasi, litubayyana, wa anzalna alayka dhikra litubayyana. Don me aka saukar wa annabi Qur'ani? Don yayi bayani. To yana da dama yayi bayani ko ba shi da? Wa ya ba shi dama? Qur'ani ne, Allah ne ya ba shi dama a cikin Qur'ani. Kaga hana manzon Allah yin bayani akan abun da aka saukar kuma, to waje da Qur'ani yake shi. Qur'ani dai yana bayyana annabi na da dama yayi bayani, wato bayani annabi yake yi. Shine kenan hadisi ba zai ci karo da me ba? Da Qur'ani ba, saboda wato bayani yake yi, ba zaman kansa, maganarsa ba ta zaman kanta ita ma. Bele ta zama maganarsa na nan, Qur'ani na nan, sai su yi karo, ba a yin haka. Sai dai in an jingina masa ba nasa ba, wannan kam zai iya faruwa. Eh, an ce shi ya ce, amma ba shi ya ce ba, sai aka gwada sai aka ya ci karo, sai ce to gwanda a yi taka tsantsan da wannan maganar nan. Haka ne? Tayyib. A sunna tasa, wa qama dalilu fi shari'atina ala naskhiha fi haqqina. Sai wani dalili, gashi dai Qur'ani yayi bayanin hukuncin, annabi yayi bayani, amma kuma ga wani dalili na Qur'ani ko ga wani dalili na sunna cewa wannan abun mu kam an soke shi. Kaga wannan kuma ya fita. Shi Qur'ani ya bayyana shi, ma nansakh min ayatin. To kaga an fara daga ƙasa kenan. Ko da aya ce muka yi naskhinta, to za mu zo muku da wacce ta fita alkhairi ko wacce ta daidai da ita. Wato ko da itan ba ta aiki, to akwai madadinta. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. To ga irin ta nan.
Annaha khasatun fil umam sabiqa, dalili ya zo ya bayyana mu baya kanmu, yana kan al'umman da suka gabata ne, mu banda mu ciki. To wannan dalili ne kaga ya zo ya ware shi kenan cikin umumi, sai dalili ya zo ya takhsisi, ko cikin itlaqi dalili ya zo ya kaidi. Fa hadha an-naw'u la khilafa fi annahu ghayru mashru'un fi haqqina. Iri wannan kuma kamar da wancan aka ba saɓani muna tare da su, wannan kuma ba saɓani suna nasu muna namu. Kaga a nan ba za ka ce dukkan shar'u man qablana mu ma shar'in mu ne, ko ba za ka ce dukkan shar'u man qablana ba shar'in mu ba ne. Muna inda muka haɗu da su, akwai inda kuma muka rabu da su. Ga misali, ma ja fi qawli ta'ala, qul, gaya musu ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, la ajidu muharraman. Qul la ajidu muharraman, ina fa'ilin yake? Ni fa na san me na tsallake wanda na yi. Kun yi min ta muna karatu da yara wani shekaran jiya, wato wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran, sai na ce wa anzalna ma'an tahuran minas sama'i, suka ce ba haka ba ne. Na sai na ce musu nan ba tilawa muke yi ba, fassarawa muke. Dole kuma mu bi ka'idan Balarabe, inda ya aje fa'ili mu ma mu je can. Haka ne ko ba haka ba ne? Su ba ruwansu da fa'ili ba, su ma akwai wani abu fa'ili ba. Na ce wa anzalna ma'an tahuran minas sama'i, suka ce ai ba haka ba ne. Na ce ai ko haka ne, wa anzalna ma'an tahuran minas sama'i, haka yake. To fa'ilin ne kawai mun tafi kan maf'uli. Wa anzalna ma'an tahuran minas sama'i, mun saukar da ruwa mai tsarki, mun saukar da ruwa mai tsarki daga sama. Ba haka ba magana take? To ita kuma muka sake yi a nan kuma, na ce qul la ajidu muharraman fi ma uhiya ilayya, haka abun yake yi. La ajidu muharraman, domin muharraman maf'uli ne la ajidu, fa'ilinsa anta. Ba ya ce masa gaya musu ba, waye ne zai gaya musu? Kai ya ma'aikin Allah, ba shine fa'ilin ba. Ina ga ba kwa shiri da Sibawaihi sosai. To gaya musu babu wani abu da na samu wanda aka haramta a cikin abinci da muke ci sai dai in mushe ne. Kaga kenan da an ce ba samu wanda aka haramta ba, sai aka kawo istisna'i kusa. Shi yasa malaman usul suka ce da malaman nahwu duka suka ce istisna'i in fa yayi jinkiri daga lokacin buƙata barna yake yi. Shine wani malamin lugha ya ce wai shi babu wani istisna'i da ya samu munfasili amma ya fito da ma'ana sai a maganan Balarabe guda ɗaya. Wai wani ne ya je Kufa ya ga mata masu kyau, sai ya ce kai, wato duk duniya shi bai ga inda mata suke da kyau kaman Kufa ba. Ya yi istisna'i lokacin? Sanda ya je Basra, da ya je gaso su ce illa fil Basra. Istisna'i ya yi ta'khiri akan buƙata. Kun gane istisna'i ya yi ta'khiri, wato lokacin ta mahaukaci ya yi duk duniya yau, wato da ya zo nan sai ce sai istisna'i ya taso yau. Suka ce to nan ne kadai wai suka samu istisna'i ya yi jinkiri daga lokacin buƙata kuma bai bashi ba. Amma in ba haka ba kam nan kan ba hali ai wannan. Kamar wal asri innal insana lafi khusr. Duk insan, in an ce insana da aka faɗi da ma'arifan nan, kowa da kowa har annabawa sun shiga ciki. To sai kai shiru kace wal asr innal insana lafi khusr, iyakan abun da Allah ya ce kenan. Wato ba wanda ya tsira da annabawa da mursalai. To amma istisna'i ne kuma ya jinkiri kai lokacin buƙata. Ya ce a'a ka tsaya dai, illal ladina dai. To illal ladina kaga annabawa sahun farko, duk wanda ya aiki irin nasa kuma cikin sahu na biyu. To istisna'i ba hali ya yi jinkiri daga lokacin buƙata. Suka ce bai halatta yi istisna'i ya zo bayan buƙata a raba magana. Kaga yanzu nan ai ba bari aka raba maganan ba. Ban samu wani abu da Allah ya haramta cikin abinci ba sai dai in mushe ne. Kaga magana ta fito. Mushe kam haramun ne, ko jini wanda yake fesowa sadda ake yanka, wannan jinin da sandare shi ake ana cinsa. Na'am, sandar da shi ake a tara shi. Ka san in ka tara jini bushe yake zama Yawwa, to sai a je a yi ta ci. Aw lahma khinzirin, abu na aka ware nan uku. Kaman ka ce a Qur'ani Allah ya ce dukkan abinci da na samu kuke cin nan halal ne a littafi na, Allah bai haramta shi ba, sai jini wanda ke fesuwa sadda ake yanka, sai alade, sai mene, shikenan. Wayannan abubuwa guda uku, kaga su kan kenan ba su shiga cikin waɗanda suka halatta ba. Tayyib, kwanaki na ji wani hiwar ne ya burge ni sosai. Wato wani malami ne a cikin baƙaƙen kudancin Afirka nan ne. To sai akwai wata mace mulhida, wato mace ce ta karanta addini har PhD ta yi akan musulunci, amma ita ba musulma ba ce, ba ta ma imani da Allah. Wato ta yi wannan karatun duka don neman jayayya ne da addinin musulunci. To shikenan, sai ta ce wai wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Sai ce shikenan, kin gama magana, lalitu naqishuha. Allah ya halitta muku su don ku hau ne, ba don ku yi jayayya kansu. Shikenan, magana ya gare. Kaga ita ta buɗe da wata ƙofa ce, wato na me za a haramta cin wayannan abubuwa, tunda Allah dai bai ce. Sai shi kuma sai gane logon inda ta nufa, kawai sai ta gaita magana. Kawai gidan talabijin da kowa mai sauraro aka fashe da dariya. Shikenan, ai jayayya kuma ya kada ita. Allah ya ce ku tattauna, to nan ne za ku bata kanku lokaci. Ita ce kawai ba ta yi dariya ba, amma duk na kusa da wurin a gidan talabijin din amsa kawai ta zo. Amsa Shehu Juha ce, ƙaramin takadiri kawai ta wuje. To su kan fa innahu rijisun, fa innahu, to ya ku duba abun mamaki, nan Qur'ani bai ce fa innahum ba, duk da su uku ne. To shi me hikima? Ya ina saurare mana, ya kamata ya zai fa innahu, fa innahum, domin da la ajidu fi ma uhiya muharram ila illa an yakuna maitatan aw dama masmuhan aw lama khinziri. Saboda haka damirin zai koma hum ne. To Qur'ani yana kawo wa iri wa yana ibarorin wallahu wa rasuluhu haqqu an yurduhu. Nan ma biyu aka ambata, amma da aka zo ba da amsa sai aka ce haqqu. Da ka'idan nahwu ne sai a ce ai haqqu an yurduhuma. Aka ce ai su kam abu ɗaya ne. In kai aikin da ya yarda da Allah, ya yarda da annabi. In kai aikin da ya yarda da annabi, ya yarda da Allah. Ba magana kare ba. Na me sai an tsaya ana tafsili huma kamar abu biyu a suke yi? Aiki ɗaya ne. Shi yasa aka tunkule shi guda. To nan kuma fa innahu suka ce ai wata kila damiru sha'ani ne. Fa innahu, yadda lamari yake, rijisun, wai na abubuwa najasa ne. Kaga ba amfani kuma ai hum ana. Wai wato wannan damirin ba wai yana komawa kan wa'annan abaibaɗin da aka ware ba ne. A'a, ana baka labari, ana so a tara hankalinka. Fa innahu, ka saurara sosai, rijisun, wa'annan abubuwan da muka ambata rijis mu ce najasa ne, kada a taɓa su. Aw fiskan, ko kuma ya zama fasikshi. Uhilla li ghairi llahi bihi, an ƙara wani kuma abin da aka yanka ba don Allah ba, shi ma ya shiga sahun wayanda suka zama haramtattu. Amma ga kuma har yanzu wata dama da musulunci ya bayar kuma a duk aya ɗaya ake: famanin ɗurra ghaira baghin wala adin fa inna Allah ghafurur rahim, ko fa inna rabbaka ghafurur rahim. Wato duk wani abu da aka haramta shi sai buƙata ta kama. Ittirari jama'a ba wai buƙata kadai ba ce. Al-mutarru a gun lugha shadidul haja ne. Yawwa, kaka ce mabukashi, a'a, mai tsananin buƙata. Don akwai mabukashi, akwai kuma mai tsananin, wato har mabukashi in ya ga mai tsananin buƙata zai bukaci ya taimaka masa, ba a taimaka su raba tare ba, shi da kansa zai haƙura don wannan ya samu. To shi mai iri wannan sifar, ko ya je ya hauro can ɗin ya yi amfani da su, fa inna rabbaka ghafurur rahim. To wa alal ladina hadu, ga wata kuma ayar: wa alal ladina hadu harramna kulli dhi zufur. Yahuda sun haramta dukkan wani abu ma abocin mai zufur.
Wa min al-baqari wal ghanami, a shanu da ƙananan dabbobi, haramna alaihim shuhumahuma. Duk kitsen wayannan, kaga yanzu mun kaga ba haramta mana, shine abu mahallu shahid. An haramta wayan shi, amma mu an soki. Don ba haramta mana shin kitsen saniya ba, ba haramta mana shin kitsen rago ba, ba haramta ba, haramta ba. Alhali gashi kuma mun samu a Yahudawa kuma an haramta musu, ashe su ma su suka jawo wa kansu. Na'am. Illa ma hamalat zuhuruhuma aw al hawaya aw ma ikhtalata bi'azm, dhalika jazainahum. To ga abun da ya sa musu suma, dhalika abun da ya sa muka haramta wayancan abubuwan kansu, jazainahum, mun saka musu ne bi baghihim, zalunci suka yi. Sai Allah ya ga suna kwaɗayin wayannan abubuwan kuma, sai ce to ku kuma tunda kun yi zalunci, akwai abun da na sa ku ba ku yi ba, akwai da keta haddi, to na haramta muku wayannan abubuwan. Ba shi yasa aka haramta musu su ranar Asabar ba? Sai kifaye zo su taru suna kallon suna musu mai abun da yara suke ci. Yawwa. Shi ma Qur'ani ya bayyana shi, ya ce za ka ga ranar Asabar da aka hana su, yawma sabtin shur'an yawma la yazbituna kuma la ta'tuhu kadhalika nablu. Allah ya jarraba ce kawai wannan. Kuma Allah ya ce kun Yahudawa kullum sai an jarabce su a shekara sau ɗaya sau biyu, amma ba za su tuba ba, za su wazatu ba. Haka Allah ya ce afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn, amma duk da haka thumma la yatubuna wala hum yadhakkaru. Don an yi gobara a California ba za su wazantu ba. Don an yi a Israel ba za su wazantu ba. Saura kuma su je su hana karatun tafiya. Wa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam uhillat liyal ghanaim. Kaga nan sunna ta bayyana akwai naskhi. Su magabata addinai da suka wuce da can an halatta musu an yi yaƙi a samu ganima, sai suka yi zalunci ciki kuma sai Allah ya haramta musu. Sai ya zama daga baya duk abin da aka ware na Allah, in ma shinkafa aka noma, buhunan da aka tara duka na Allah, sai a tara su gu guda. Annabin da yake zamanin sai ya tara musu gu guda, sai wuta ta zo ta ƙone shi kakaf, shine an karɓa. In ragunan layya ne a tara su wuri ɗaya, wuta ta zo ta cinye kaf, shikenan an karɓa. Kaga yadda aka musu su kuma ba gwanda mu ba. Ka gani wannan rahamar na? Kaji kuma, amma duk da haka dai Allah ya ce wa uhillat liyal ghanaim. Annabi ya ce ni kam ganima an halatta min ci. Ko kun san akwai waɗanda suka ɗauki wannan damar? Allahu akbar. Wato rashin imani ba ƙaramin cuta ba ne. Su Aswadul Ansi da suka zuwa bayan annabi, ganin suke annabi, ba zan faɗi abin da suke ganin ba, amma kallon da suke wa manzon Allah kenan. Saboda ba imani suke cewa Allah ne ya aiko shi ba, suna ganin sa bashar ne, dan uwansu, yayi abin da ya ga dama, su ma za su yi abin da suka dawo. Duk wani abu da ka ga manzon Allah yake yi, su ma sai sun yi. Amma su nasu ashararanci ne, takadaranci ne, tsageranci ne ga Allah madaukakin sarki. Su ma a matsayin kuma annabawa suke. Walam tuhilla li ahadin qabli. Kun gani al-ghanaimu. To wannan hadisin ya zo cikin wato abun nan Abu Dawud. Akwai kuma wanda ya zo muka karanta shi Abu Dawud din har yanzu, yana nuna annabi ya ce da ya zo an halatta masa shi sa'atan ne min nahari, ko yini ɗaya. To wancan kuma daban ne, wancan na Makka ne, amma na sauran ganiman gun yaƙi annabi Allah ya masa wannan damar. To kaga kenan nan an ware al'ummanmu da morar wani abu da aka haramta ma shar'u man qablana. Fal ayatu dallat ala tahrimi ashiya'a lam tahrum alaina. Aya fata mana bayani akan wasu abubuwa da suka haramta ga wasu, amma mu kuma halal ne gare mu. Bal uhillat lana, kai ba ma haramta su ba, halatta mana su akai. Wal hadisu dalla ala halil ghanaimi lil muslimina. Kuma hadisi kaga ya ware musulmin al'umman nan da su Allah ya ware su da cin ganima. Wa ma kana halalan lil umami sabiqa.
A al'umma da suka gabata Allah bai halatta musu ba. To wannan shine abun da an haɗu kan lallai suna kan wasu al'ummatai, mu kuma namu ba ma ciki, wato an yi naskinsa. Sai nau'i na uku, ahkamun lam yarid laha dhikrun fi kitabina, hukunce hukunce ne ba su zo ba a Qur'ani, wala fi sunnati nabiyina, ba su zo a sunnan annabi mu ba sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha an-naw'u la yakunu shar'an lana bi khilafin bainal ulama. Bila khilaf, afwan, ta ai da magana ta bashi, bila khilafin bainal ulama. Jazakumullahu khairan ala hadha at-tanbih al-mubarak. Don da wannan rashin shirye wannan ba ni kawai sai baranta karatun gaba ɗaya. To jazakumullahu ala an dhakartumuna. Hukunce hukunce da ba sa Qur'ani, ba sa sunna, wannan fa babu saɓani akan wannan nau'in, ba zai kasance shari'a ba akan mu, malamai ba saba kan wannan ba. Tunda Qur'ani bai ambata shi ba, hadisi bai ambata shi ba, na me za mu ɗauko shi mu kinkimo shi mu sa shi a gaban mu? Annabi rabi'u ahkamun ja'at biha nususul kitabi. To ga wanda za a saba kansu, hukunce hukuncen da suka zo a nassin Qur'ani ko nassin sunna, walam yakun dalilun min siyaqi hadhihi nususi, amma ba wani dalili a yadda wa'annan nassoshin suka kwanta, ma'ana yadda aka cimfiɗa su, ala baqa'il hukmi, cewa hukuncin na nan har yanzu. Wato ba dalilin da ya ce hukuncin na nan har yanzu, ba kuma dalilin da ya kore. Mafhum? Sun zo a Qur'ani, sun zo a sunna akan al'umman da suka wuce, mu kuma babu wanda ya zo na korewa, babu wanda ya zo na tabbatarwa. To dama ana ake samu maslaha mursala za ta shigo kenan. Sai ce me, kamar misali me, mislu qawli ta'ala wa katabna alaihim, ba shi alaikum bai, alaihim, an wajabta musu, wato al'ummar da suke gaban ku, annan nafsa bin nafsi, annan nafsa, wanda ya kashe rai a kashe shi, wanda ya cire wa kwakule wani ido a kwakule idonsa, wanda ya yanka karan hancin wani a yanka nasa karan hanci, wanda ya cire wani kunne a cire kunnensa, wanda ya tuge wani haƙori a tuge nasa, wanda ya soke wanda wuka a soke shi. Wal juruha qisas. To amma juruh, abin da yasa ba ce in ka soka cikin wani kai ma soka cikin ka, yanzu wanda aka burma wuka a cikin sa kam ya kake zama ne? To kaga wannan makasa ce, akwai a ƙwaƙwalwa, akwai a ciki, akwai a zuci da makamantansu. Duk wayannan wuraren an san idan aka yi mutum aka daba mai makami a wurin, ba dole ba ne ya rayu. Masu rayuwar su suka fi kaɗan. To saboda haka duk wanda ya yi amfani da makami a wannan wurin, hukuncinsa kisasi ne kawai. Wal juruha qisas. Fa hadha an-naw'u, duk da sun malamai alƙalai sun bambanta hukunce hukuncen, wanda ya daki mutum a makasa hukuncinsa daban ne, wanda ya daki mutum a wurin da ba kasafai yake kashe mutum ba. Yanzu ka haka misali wanda aka musu training, sun san inda za su harbi mutum, mutum zai rayu. Tun da dama misali in ba kashe shi ake buƙata ba, akwai inda za a harbe shi ba matsala. To sannan kuma alar da mutum ya yi amfani da ita, ka ɗauki bindiga piston ka harbi mutum, aka yi ka kotu ka ce wallahi baka kai ba da niyan ka kashe shi ba ne, wa zai yarda? Na ka ɗauko wato mene, takobi ko kuma adda, ka daɓa mutum a nan, sai ya yi sa'a ya tsallake, da aka je kotu ka ce wai kai kan ba niyan kashe ka, wa zai yarda? Don saboda ina abun da ka yi amfani da shi makasa shi ma mai kashe mutum ne, inda ka daki mutum shi ma abun dubawa ne. To ko ka ce ba ka da niyya, ba mai yadda, alƙali ba zai yadda ba, la shaidu la jinin wanda suke bin haƙƙin ƴan uwansu. To wannan kuma sai an koma hukunce hukunce na qisas. Fa hadha naw'u huwa alladhi waqa'a al-khilaf fi. To a irin wa'annan abubuwa ga su sun zo a Qur'ani, an ce magabatanmu ne aka wajabtawa, mu kuma ba nassin da ya zo ya nuna banda mu ciki. Mafhum? To nan ne ake sabawa, ashe shari'ar magabatanmu ba shari'ar ba ne in ya zo ta irin wannan. Nan ma akwai saɓani, wasu ce shari'ar mu ne, wasu ba shari'ar mu bace. Wastadalla kullu fariqin bi jumlati adillatin ta'yidan li madhhabihi.
Sai suka kowanne ɓangarori suka kawo hujjoji da dalilai suka girka wanda za su taimaka wa fahimtarsu. Dama haka saɓani yake, duk wanda ya gane abu zai dinga kawo dalilan da za su dinga backing na abin da yake fahimta. Wal haqqu, shi malam ya ce, a gaskiyan zance, anna hadhal khilafa ghairu muhimmin, wannan saɓanin da aka yi bai da wani muhimmanci. In ci kun ji shi ko me ya ce, wato bai kai ga a saba kansa ba. To in ba saba ba ya za a yi? Kaga in dai ba saba ba, dole a koma wa ɗaya ɓangaren ne, in ma ba shari'ar mu ba ce, in ma tamu ce. Li'annahu la yatarattabu alaihi ikhtilafu fil amal. Yace irin wannan abun ba a saba, wato baya zuwa kan sabawa kan aiki. Fama min hukmin min ahkami shara'i sabiqati qassahu Allah ta'ala alaina aw bayyanahu rasulu lana sallallahu alaihi wasallam illa wa fi shari'atina ma yadullu ala naskhihi aw baqa'ihi fi haqqina. Yace iri wannan din yana da wahala, babu wani abun da Allah ya yi bayani kansa ko annabi ya yi bayani kansa ya ambata shi kan kissan magabata, illa sai an kawo mana nassin da ya soke shi ko ya tabbatar da shi. To na me za a saba? In an koma wa nasikh wal mansukh za a je a same su kawai. In ji shi kuma haka ya fahimta. Yace da ma ba su sabanin ba da yafi, wato wahalan banza kawai suka samu. Sawa'un ja dalilul ibqa'i, dalili ya zo gun tabbatarwa, awin naskhi, ko kuma shafe shi, fi siyaqin nassi, a yadda aka shimfida nassi, alladhi hukiya lana hukmu shara'i sabiqa, wanda aka mana aka hakaito mana hukunce hukunce na shari'o'i da suka gabata, aw ja'a zalika dalilu fi makan akhara, ko kuma ya zuwa a wani wuri daban, min nususil kitabi was sunna. Wa nadhkuru huna, ya ce za mu ambata wani abu a nan, tayidan liqaulina, mu kuma za mu backing na abun da muka ce. Thubutu ahkamil ayati sabiqati fi haqqina. Yace wannan ayar da aka kafa misali da ita cewa ta bayyana mu, ba bayyana mana me za mu yi ba, mun shiga ciki ko ba mu shiga ba. Yace aya kan a tabbas ta shigar da mu ma. A ina aka samu cewa wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi? Bidala'ila min shara'ina, mun same ta ta wasu bangarori a dalilan shari'ar mu cewa namu ne mu ma. Li'anna ba'd an-nas yadda'i anna al-qisasa fil juruhi wal a'dha'i laysa shar'an lana, domin wasu maluma suna ganin kaman wato in an ce an je kotu an kama mutum da laifin kashe wani ko kuma soke wani ko cirewa wani gaba, kaman ba shari'ar mu bace, aro muka yi daga wasu shari'o'in. Wa inna ma huwa shar'un man qablana fala yalzamuna. Wasu na ganin shari'ar magabatan mu ne, mu ba ruwan mu da ita. Wa hadha wahmun mahdhun, ya ce wannan kuma kuskure ne a fili. La yaqumu ala hujjati aw burhanin, baka da dalili ko hujja kan wannan. Fala khilafa bayna ulama'i fi anna ahkam hadhihi al-aya thabitatun. Yace malaman saba kan ayan nan, hukuncin sa daidai muke da sauran mu. Wannan ayar cewa wanda ya kaza a masa kaza, wanda ya kaza, ɗaya ne, mu da su duk ɗaya muke kansa. Fi haqqina wa innaha juz'un min shari'atina, mu ma yanki ne na shari'ar mu. Wa man yatlu'u ala kutubil fuqaha, duk mai leƙe-leƙe cikin littattafan malamai na fiqihu, min mukhtalifil madaris, abin da ke nufi da mukhtalif madaris fiqhiyya, wato shafi'iyya, hanafiyya, hanbaliya, malikiya, shine mukhtalif madaris, domin kowane ɓangare makaranta ce mai zaman kanta. Ya ce makarantar 'yan shafi'iyya ga abin da suka fahimta a karatunsu, makarantar 'yan hanafiya ga abin da suka fahimta cikin karatunsu, ga abin da suka riska. Ba shine madaris mukhtalifa ba? Yajidu baban khasan lil qisasi, akwai wanda zai shiga cikin wayannan littattafan bai je tar da babin qisasi ba? Da ba shari'ar ba, ta ya za a rungume shi ita sharhantansa, ai ta bayani kansa? Wa fi ma dunan nafsi fa huwa hukmun thabitun fi haqqina bila khilaf. Duk abin da ya zo koma bayan rai, hukunci yana nan. Na rai kuma dama an mana bayani kansa. قال الإمام الشافعي في صدد هذه الآية، a ƙarƙashin wannan ayan Imam Shafi'i ya ce: ذكر الله تعالى ما فرض على أهل التوراة، Allah ya ambata abun da aka wajabtawa 'yan Attaura. فقال: وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين، إلى آخر الآية. ولم أعلم خلافا، in ji Imam Shafi, لم أعلم خلافا، ban samu saɓani ni da na riska na ilmance shi ba, fi anna al-qisasa fi hadhihi al-umma kama haka Allahu azza wa jalla anna hukmun bain ahli at-Taura. Allah ba inda ya ce nasu ne kadai, haka ne? Walam a'lam khilafan fi anna al-qisasa baina hurrain ne المسلمين في النفس وما دونها من الجراح التي يسلع فيها القصاص بلا تلف يخاف على المستفاد منه في موضع القود. Yace ban samu saɓani duk inda hukunci ya tashi na kisasi akan mutum ‘yantattun mutane guda biyu akan taɓa rai ko ƙasa da rai, duk abin da kai shari'ar musulunci ta tsara yadda za a rama, muddin ba zai kai ga misali wanda ya shirya yatsa a wajen shirya wani yatsa dan uwansa don madadin yatsa a kashe shi, kaga nan kan an wuce gona da iri kenan. Sannan kuma misali in za a samu daman a cire ido, ka shirya wani ido ko a samu daman da za a kwakule naka amma baka rasu ba, to lallai za a yi. Don saboda katabna alayhim fi annafsa bin wal aina bil aini, mu ma namu ne. Sai dai in cire nakan zai kai ga a rasa ranka, to kaga nan kuma zai zama daga ramuwar gayyar da za mu yi mun kashe rai. To sai ce in dai za a samu dama a tsaye da kisasin, to lallai nan kam ya tashi mu da su duka muna tare, muna tare jama'a. Wa jaa fil Mughni, ya zo a littafin Mughni na Ibnu Qudama al-Hanbali, ya ce wa ajma al muslimuna ala jariyan al qisas fi ma duna an-nafsi idza amkana. Yace musulmi sun hadu za a rama duk abin da kai wa wani in ba dai kashe rai ba ne, to za a yi ƙoƙarin rama shi. Kashe rai dama an san garanti ne kawai shi za a yi, sai dai shi in an rasa ya za a yi akan yi wani abu na diyya ko. Wa haka Ibn Kathirin fi tafsirihi al-ijma'u. Ibn Kathirin shi ma cikin tafsirinsa cewa wannan ijma'i haka yake, wana ayar mu ma ta shafe mu, hukuncin namu ne kamar yadda yake nasu ne. To kaga tunda namu ne kamar nasu ne, na mai sasa an saba kai. Al-ijma'u aidan ala al-amal bi mujib al-aya wa fa ahkamu hadhihi al-ayati ma'mulun biha, kaman kace maf'ulun biha ne. Hukunce hukuncin ayan nan ana aiki da su. Wato ayan wa katabna alaihim, kowane gaba ɗaya yadda ya zo an ce wa katabna alaihim ne, to mu ma kutiba alaina ne. Fi haqqina ala ra'ayi kullil fariqaini, a dukkan bangarori guda biyu, la wa'inda suke cewa namu ne, la wa'inda suke cewa ba namu ba ne. Wal mukhalifina lahum fi dhalika al awwaluna yahtajuna biha. Na'am, na sane la illa bi shar'ina min sharri man qablina, ko ba shine ba? Na ga magana ɗaya ce. Wayanda suka saba kan wannan, na farkon suna kafa hujja waqfan li madhhabihim, yadda zai tafi ya dace da fahimtar su. Wal akharuna yatajuna biha, na ƙarshen kuma su ma suna kafa hujja da ita, li'anna dalaila min shari'atina qamat ala shar'iyyatiha bin nisbati ilaina, domin ma dalilai sun zo sun tsaya tabbas sun tabbatar da shari'ar mu ce. Wa min hadhihi dalail, ga dalilan da suka tabbatar da mu ma namu ne. Ga wato misalin da zai kawo shi zai kwantar maka da hankali. Sai ce awwalan qawlu ta'ala kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Wancan ba ka ce katabna alaihim ba shine fidda kai, to kutiba alaikum kuma ai zaka shiga. Wa fi sunna, ya zo a hadisi, al'amdu qawadun, duk inda aka yi kisan kai na gangan, to kashe wanda ya kisan za a yi. Kaga wannan ya ba da fiha anna nafsa bin nafs kenan. Illa an ya'fu wa waliyul qatili. To ga istisna'i ya zo, duk inda aka samu wani ya kashe wani, to a kashe wanda ya kashe shi, sai dai in waliyan jinin wanda aka kashe suka ce su yafi. Ya zo a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani aka cirewa dan uwansa, wani ne sai ya je shirya hannun wani, sai waɗanda aka cire hannun ɗan uwansu sai suka kawo ƙara gun manzo Allah. Aka ƙara ga wane ya je ya sare hannun ɗan uwanmu. To wanda ya sare hannun nan aka je aka kamo shi, Aka zo za a tsaida masa da hukunci, me za a masa shi kuma? Sare hannunsa. To akwai wani sahabi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan uwansa ne na jini. Da aka tsaida hukuncin nan sai ya ce, ya Rasulullahi, yanzu wanen mu ne za a cire masa hannu ya zama guntun hannu gare shi, hannu ɗaya da guntu? Wallahi ba za a yi ba. Kuma hada da rantsuwa. To sai manzo Allah ya yi shiru abunsa, tunda dai ga abin da Allah ya saukar, akwai wanda zai masa barazana ba za a yi ba. To yanzu ya za a yi da rantsuwar mutumin nan? Allah da ya ce za shi cire hannunsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru kawai, sai ga su waliyan jinin wanda aka sare hannu suka ce, ya Rasulullahi, kawai mun yafe masa ya biya diya. Kaga rantsuwarsa. Na'am. Sai manzo Allah ya ce akwai wasu mutane a al'umman nan da za su rantse Allah ba zai abu ba, to Allah zai gaskata su, ba zai kunyata su. To wane yana cikin su? Ai kun gani ko ba faɗa ba? Na'am. Yace ba za a yi ba, kuma ba a yi ba. Wannan fa ba wai fin ƙarfin Allah aka yi ba, a'a, alaƙar ce ta kyau da Allah da ba zai masa haka ba. Wato kawai ya zo ne a cikin ransa ya ji kaman ba zai ba, ba yana ja da hukuncin ba. Ai da yake Allah ya san niyansa, ya kawo masa mafita. Tun da ma hanya biyu ce, in ma a cire hannu, in ma a yi diya. To ga wata, ga last second alternative ko? To ga second alternative, ba sai a amfani da shi ba. Shi ne fito sai na mana akwai rahama a cikin al'ummar. Kuma nan kuma ana tafiya da Ala, akwai sahabi mai suna Ala al-Hadrami. Ala al-Hadrami ya rasu da wuri, shi yasa ba a jin labarinsa, amma babba ne a cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su Abu Hurairah ma yaran gidansa ne. In za a yi tafiya, su Abu Hurairah suka ɗaukan kayansa. Babba ne ko ƙarami ne. Aka zo ana tafiya Bahrain, za a tsallake teku kenan. Da suka zo suna tafiya ga teku iya ganin idonka. Ala al-Hadrami ya ce kuma ba teku, ba jirgin ruwa, ya za a yi? Sai ce takawa za mu yi. Me za a taka? Ya taka ruwa. To duk wanda ya fara haka haka, to jidda zai. In ka gamsu ba ruwa bane, ba maganar janye kafan wani. In ka samu yaƙinin in ka taka kamar yadda kake taka ƙasa nan ne, sai ka janye kafan wando. Wanda ya fara janye kafan wando, shakku ya shiga ciki, ya samu matsala. Abu da ce muka hau, muka hau, ya ce sammun laha waqtahimu, kawai ku amma sunan Allah ku hau. Muna tafiya har muka wuce. Akwai lafazin da ya zo, akwai mudun wani kamar kwanon sha ne, sai ya faɗi cikin ruwan. Sanda suka tsallaka sai ya ce, Allah na tabbata wannan kwanon da dukiyan halal na mallake shi. Wallahi kawai sai aka ga ina abun da mauj na cikin na igiyar ruwa, kawai sai watsa masa shi waje, ya ɗauki kayansa suka tafi. Ya ce ana zalika taqdirul azizil alim. Haka Salmanul Farisi ana tafiya ana cewa wannan gani ya kori ji, wai gani ya kori ji. Abu ya ce bata tsaya nan ba, da muka tsallaka kuma sai ga hadiri, amma jama'ar mun rabu kashi biyu, wasu na gaba suna baya. Ruwa ya zo yadda ke mun gama mala, muna wucewa gaba muka je muka samu su Alawu a bushe, babu da ya same su. Kaca ba muku ruwa ba? Na ce a ai gajimaren da ya zo. Alawu bin Hadrami da ya daga idon shi haka sai ya ce, to ya Allah, wannan gajimaren dai dan sabo ne, mu ma kuma haka muke. Kuma Allah in gajimaren na ya jiƙa mu zai dame mu. Kawai abin da ya faɗa. Sai gajimaren ya zagaya haka, ya ce muna kallo, sai ya ɗaga, sai ya je da kiso Abu Hurairah. To ya ce ba ta tsaya nan ba, a tafiyar kuma sai ya shahada. Shi al-Hadrami da ya shahada muka binne shi cikin rairayi, muka binne shi cikin rairayi. Muka wuce wani gari, da muka je sai mutanen garin, dare ya yi, magriba ta yi, sai mutanen garin suka ce hala ɗazu mun ga kuna kamar shirye-shiryen binne mamashi ne. Sai suka ce shugabanmu ne. Sai mutan garin suka ce wallahi ku je ku ɗauko shi, akwai kyalkeci da yawa a wannan wurin, in an binne mutum cikin rairayi nan ba wahalar tonowa, za su tono su cinye shi.
Za su yadda wa shugaban su haka? Ya ce a guje muka koma, da muka je muka tono ba komi. Allah ya ɗauki kayan shi. Allahu akbar. Na'am, Alal Hadrami, amma ina labarinsa? Na'am. Na'am. Ku duba a cikin Siyar A'lamin Nubala, tarjaman Ala al-Hadrami, za ka samu wannan maganar. Na'am. Na'am, Ala bil ain. Ala al-Hadrami. To mu je. To wannan abin da ya kawo wannan, wani zai zo ya rantse Allah kuma ba zai kunyata shi ba. Na'am. Wani kuma ya rantse ya ce wallahi, ya ce a Allah, ya Allah, ina roƙonka a wannan fitan da muka yi na jihadi, Allah ka ba mu arzikin shahada, ni kuma in zama gawan farko. To wannan ce take sa su samu wancan matsayin, mu kuma ba za mu samu ba. Wanda ya yadda ai an taɓa yi a ƙasar Sham ai, da aka zo wani sahabi Mu'az bin Jabal, a can ya rasu, ya hau mimbari yayi huɗuba, ya ce mutuwan salihai kenan gaban ku, da abu salihina min qablakum ne, a mutu a nan wurin a fagen nan dun nagari nan yake sha'awar mutuwa. Ba abun tsoro ba ne. Abun da ya raba mu da hasken Allah da za mu gamu da shi wasu seconds ne kawai a rayuwa. Suna jin daɗi, aka zo ɗa'un ya zo ya kashe shi, ya kashe ɗansa Abdurrahman. To aka yi wannan tenuwar, ka san karɓa suna da yawa lokaci suka je, ya kafa wannan huɗubar ya yi tasa. Wani daga ƙarshe da ya zo ya hau mimbari ya ce mu gudu. Na'am, annabawa ma ɗaya ba ɗaya ba darajar su yake. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. A mutane sahabbai kuma darajar su ba ɗaya ba ne. Akwai wanda in za a yi bayani sau 100 annabi ba zai waiwaya ba, sai ansar suna nan tukunna. Ko ba yi haka ba? Ranar Uhud da aka yi ta huɗu ba, aka yi huɗu ba, sai aka yi shiru, manzo Allah ya ta ƙara. Wani cikin ansar ya ce ya Rasulullah, hala da mu kake tun da zuwa? Ya ce mu ne, ce mu ne, ba za mu baka kunya ba. Duk inda ka ce mu shiga, wallahi shiga za mu. Ba za mu gaya maka irin abun da ƴan uwan Musa suka gaya masa ba. In sab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, haka suka ce. Ku je can ku ƙara, suka ce masa. Mu ko muna nan. Allah ya ce kuna nan? To shikenan, ku zauna nan dai. So saboda haka kima ne na wasu mutane Allah ya ba su wannan a cikin rayuwarsu. Wani faɗan shekara 35 ne yake da wannan daraja. Irin su Mu'az bin Jabal, ai ba wani shekaru ke da shi. Dudu shekaransa bai kai 40 ba a rayuwarsa. Ya koma Allah ne ɗan shekara 30 da in kai ne. Duk darajar sannan. Ƙarfin imani ne jama'a. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da ƙarfin imani. Wa amma imma an yuktala, sai ce wal illa an yafuwa waliyul qatili. Wa fi hadisin akhara man qutila lahu qatilun fa huwa bi khairi nadharain. Duk wanda aka kashe masa dan uwa, to zabi biyu gare shi. In ma ya karɓi kuɗi, in ma a kashe makashin dan uwansa. Ba na shine ahadun nadharain ba. Al qatlu qatlu al amdi wal qisas fil qatli. Oh, fa hadhihi an-nusus, wayannan nassosan tadullu bi saraha, suna nuna mana a fili ala wujubil qisasi ko qasasi, duk yadda kace, fil qatl al amdi, in dai aka yi kisan gangan, to dalilan nan sun gwada mana tabbas kashe wanda yayi za a yi. Wal qisasu fil qatl ba'd ma ja'at bihi al ayat allati nahnu bi sadadil kalami anha. Yace wasu kuma ayoyin sun zo kamar waɗanda muke kansu yanzu, allazi nahnu bi sadadihi. Thaniyan, qada an-nabiyyu, annabi yayi hukunci bil qisas fil juruh. Duk inda aka yi suka, manzo Allah ya ce to ayi qisas, ma'ana a biya kuɗi, don wataƙila kar a zo za a soke wurin a kashe mutum. Wa fi sinni, a haƙori, walakin almujna alaihi afa anil qisas, wanda aka masa laifi in ya yafe fa ba shi kenan ba. Na'am. Thaniyan, wa anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man usiba bidamin aw hablin ko khabalin, khabalin shine jirah, suka, fa huwa bil khiyari baina ihda thalathin. Wanda aka kashe dan uwansa ko aka yanka hannunsa ko aka cire masa kunne, to yana da zaɓi cikin abu uku. Imma an yuktasa, ko a kama wanda ya yi arama, iktisasi kenan, aw ya akhudha al aql, ko ya karɓi diyya, ko Al-aqlu huwa diyatu aw ya'fuwa. Ba uku ba? Kuɗi kake so, karɓi kuɗi. A cire yatsa, cire. Na yafe, nan ma an yadda. Kana da zaɓi uku ne. Duk wanda ya fi maka. Wanne ne ya fi? Faman afa wa aslaha. Na'am, ajruhu ila Allah. Rabi'an, qala Allah ta'ala, faman i'tada alaikum. Wannan ma dai ayar tana shigar da mu cikin wancan. Kar ka ce nasu ne su kaɗai. Duk wanda ya ta'addanci kanku kuma ku masa. Haka Allah ya ce, faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi, amma kar ku wuce gona da iri fa. Bimithli ma i'tadu, bimithli ma i'tada alaikum. Afwan, jazakumullahu khair. Bimithli ma i'tada alaikum, gwargwadon yadda aka yi ta'addanci a gare ku ko kanku. Qala ulama'u inna hadhihi al-aya yandariju fiha al-qisasu fi nafsi. Wannan ayan faman i'tada alaikum ta shigar, ta kunce wancan kaf, domin nan a dunkule, can kuma aka raba shi. Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna. To ba ta'addanci ba ne an nafsa bin nafsi, ainu bin aini ba ta'addanci ba ne? Wato kamar wancan an zo an yi daki daki ne, nan kuma aka yi shi a dunkule. Wato wannan dunkulallen ya haɗiye wancan duka. To kaga in wancan na Bani Isra'il ne, to mu kuma ga namu nan. Namu da nasu ba bambanci, saboda haka shari'ar su shari'ar mu ce. Yasa wani ce ba amfani wannan jayayyan da aka yi. Yandariju fiha al-qisasu fi nafsi wa fi ma duna nafs alwaridatu fi al-aya wa katabna alayhim. Wa min hadha kullihi yatabayyanu anna ahkam al-ayati al-qisasi allati shuri'at liman kana qablana thabitatun fi haqqina, wa aidan bid dalail allati ja'at fi shari'atina. Ga kuma namu dalilan sun zo sun haɗa, yanzu mun haɗu da mu da su abu ɗaya ne. Kenan yanzu shar'u man qablana, shar'u man qablana shar'una ne. In ka gane maganan gaba ɗaya, duk zagaye-zagayen da aka yi nan, shar'u man qablana shar'una, sai dai wanda aka ware, aka yi naskhinsa, shikenan. Wanda aka yi naskhinsa, shikenan, da mu ciki, amma an hutar da mu. Wanda ba yi ba kuma sauran na tare da mu, tunda dai addinin Allah ɗaya ne, kawai ana canza 'yan saƙo, jakadun Allah ne ake canzawa. Kowane annabi da ya zo zai zo shari'a, sai dai a ɗan samu wasu bambance-bambance cikin shari'a, amma abu ɗaya aiki da ake yi. To abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya damu lada. Na'am. Za mu tashi cikin istishab. To daga istishab jama'a fa sai istinbat al-ahkam, sai madaran usul kuma. Na? Shine madaran usul wannan. To Allah ka ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, kuskure kuma Allah ka mana gafara. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.